Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin mai taken "Da Mai Kama Ake Kota". Shirin da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam yake ɗaukar nauyin kawo muku. Bisa sahalewar ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kano, a inda ɗan uwa kuma abokin aiki Comrade Malam Muhammad Garba yake jagorancin ita wannan ma'aikata. Kamar kowane mako, Aminu Nuruddin Amin ni nake shiryawa. Gashi a wannan makon ma zan gabatar. Ku biyo mu. Masu kallo da sauraro, kamar yadda kuka sani, wannan shiri shiri ne da yake zagaya lungu da saƙo domin zakulo muku ire-iren ayyukan alkhairin da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam yake shimfiɗawa al'ummar jihar Kano, a inda maƙotan da suke maƙotaka da jihar Kano, wato irin su jihar Katsina, jihar Jigawa da ma jihar Kaduna, su ma sukan kurɓi wannan roman demokaradiyya. Kamar yadda kowa ya sani, tuni an busa ƙahon yaƙin neman zaɓe, wato kamfen. Hakan ya sa kowace gwamnati a Najeriya dai yanzu hankalinsu ya karkata a ɓangaren zaɓe. Duk da karkata da hankalin kowa ya yi akan harkar zaɓe, jihar Kano su ba su yi wannan gigicewar ba a mai da hankali kan harkar zaɓe. Duk da wannan abu, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam yana taɓawa al'ummar jihar Kano aikace-aikace, ba ma taɓawa ba, tuƙuru yake yi. Kamar yadda kowa ya sani, tun a wajen mako 3 da muka yi bankwana da shi, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya fara rabawa malaman makaranta mukullayen gidaje, wato gidajen da za a ringa tsakurar wani abu daga cikin albashinsu har lokacin da za su gama aiki, a lokacin za su gama biyan wa'annan gidaje. Saɓanin a baya, wato gwamnatocin baya, da za a baiwa malamin makaranta gida ya ƙari zamansa, ko kuma in ce ya ƙari aikin gwamnati, wannan gida a matsayin gidan haya yake a wajen shi. Daga lokacin da aka ce ya yi ritaya, to a wannan lokacin za a turo masa da takarda na cewar ya fara haɗa ina shi ina shi domin ya yi handing over wa gwamnati wannan gida, wanda har storekeeper akan turo a wancan lokaci. Kaga a ce a lokacin da aka baka gidan nan akwai kujeru kaza, akwai wodroyi kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Za ka ga malamin makaranta ko ma'aikacin gwamnati cikin tashin hankali yana amsawa kuma yana cewa ga su, ga su, ga su. Haka zai tashi zikau, zai fita daga wannan gida, gida ya koma hannun gwamnati. Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya ce shi nashi salon ba haka ba ne, wanda adashin gata zai yi wa, ko kuma in ce ya shirya yi wa malaman makaranta. Tuni malaman makarantar nan, kamar yadda na faɗa, sun fara karɓan wayannan gidaje tun a mako 2 da suka gabata. Za mu tattauna da Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi, wanda shi ke aka ɗorawa nauyin kula da wa'annan gidaje domin a gina a kuma baiwa waɗanda suka buƙata. Ku biyo mu domin ku ji tattaunawarmu da Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi. Ranka daɗe, muna ma barka da dawowa.
To madalla.
Masha Allah. A makon da ya gabata mun ga yanda aka rabawa ma'aikata waɗanda suka cike ƙa'idoji na mallakan waɗannan gidaje guda 500 da aka gama a cikin 5,000 da ake so a yi a kewayen jihar Kano, wato ƙananan hukumomi da suke cikin jihar Kano. A wajen mun ji an yi magana cewa Akwai naira miliyan 1 1 da za a rabawa masu bukata kenan, su wanda already suna da gidajen kuma suna son ya zamto cewa su gyara gidajen nasu ya zamto up to the standard irin wayannan na wayanda suka rabauta da wayannan gidaje. Za mu so a ɗan mana ƙarin bayani a kai.
Alhamdulillah, wannan kamar yadda muka yi magana ɗazu, ka san mun yi magana gidaje, sannan kuma akwai waɗanda su kuma sun mallaki gidajen nasu ko kuma suna so su ɗan fili su ɗan fara ginin su. Gwamnati, musamman gwamnatin tarayya, akwai wannan asusu da ake cewa National Housing Fund, wanda Federal Mortgage Bank, wato bankin nan na bada lamunin yin gidaje kenan, take ta bullo da tsari wanda ta aiko ta duk wani wanda yake buƙatar irin wannan bashi, ana bashi miliyan 1 ya je ya gyara gidansa yadda yake son sa, ko kuma ma bai da gidan yana so ya dan sai fili ya dan fara ginin sa, ko yana dan wani tsari dai, to an kawo masa sauƙi na ya samu inda zai fara. To yanzu mai gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin wannan kwamiti namu na samowa da ma'aikata gidaje, mun yi ƙoƙari mun magana da su wannan banki, kuma sun yadda, kuma har suka ba da wato damar mutanen ma da ba sa cikin wani National Housing Fund yanzu sa iya dawowa su shiga ciki kuma a ba su wannan kuɗaɗen. Magana da nake maka yanzu, Allah da a cikin satin nan za mu samu miliyoniyoyi, millionaires kenan, guda wajen 721 a jihar Kano.
Miliyan
Domin wajen mutum 700 ne za su samu wannan tagomashi, za a ba su wannan 1 miliyan naira. Kuma alhamdulillah duk wani tsari mun riga mun gama wannan. Ina jin masu ƙila sun fara samun alert wataƙila yanzu haka.
To wasu bacci har da nishari yanzu.
A ƙwarai da gaske. Kuma alhamdulillah, kaga wannan abin da yake nunawa shine bacin so su samu biyan buƙata, su samu gyaran gidajensu ko su sai fili da za su hankalinsu zai kwanta, su samu natsuwa wajen yin aikin su daidai wa daida. To kuma wannan zai taimaka wa shi tattalin arzikinmu ya ƙara bunƙasa da wajen miliyan 700 a yau ɗin nan. Lokacin da za a ba da wannan kuɗi, kaga lokacin za su je kasuwa, wani ya so kwano ne, wani ya so fanti, wani ya so Ƙusa, ƙofa, gashi nan dai.
Ƙusa.
Duk masu sai da waɗannan kayayyakin za su samu masu ciniki, za su samu ciniki ta hanyar waɗannan kuɗaɗe da aka kawo su cikin jihar Kano domin amfanin al'ummar jihar Kano. Dama shi kamar yadda na faɗa, tsarin samar da gidajen nan yana haifar da abubuwa da yawa wanda shi ne ke juya tattalin arziki. Kuma muna ƙara gode wa su waɗannan ma'aikata, musamman waɗanda suka yarda suka shiga wannan tsari. Da a ce dukkan su ma za su shiga wannan tsarin, ni a shirye nake, kamar yadda mai girma gwamna ya ba mu wato abin da ake cewa broad mandate ko wide mandate, za mu iya samo kusan mutum 6,000 a lokaci ɗaya. Kaga kenan muna magana wajen 6 billion kenan a lokaci ɗaya mu samu musu wannan 1 miliyan ɗin. Za mu iya samu musu a su ma su samu su gyara gidajensu ko su sai filaye ko kuma su yi wani abin da zai kawo na rayuwarsu natsuwa. To muna nan dai muna ta ƙoƙari mu ga wanda ba su gane ba su gane, wanda kuma Allah ya sa suka gane ma su iya musu bayani ga yadda abin yake. Ba wani wahala ba ne da ka cike fom ɗin nan. Fom ɗin ne na kawo musu wajen guda 3,000 a ciki, wajen mutum 1,500 suka cike, sauran ma suna nan tafe. Kuma shi ma Allah da an gama nasu za a kuma juya kansa a ba su wannan kuɗaɗen. Ba wani ɗaukar lokaci zai ba tunda gwamnati ta shigo ciki. Mutum da zai yi shi kaɗai da kansa shine zai ɗauki lokaci, sai ya je wannan wurin, ya tafi can, ya wancan, ya haka, abubuwa da yawa. Amma gwamnati ta shigo ciki ta sa mun ɗauki wannan abun. Kuma kamar yadda nake faɗa, dama daga can ɓangaren na fito, na yi aiki a Urban Development Bank wanda twin sister ne na wannan bankin. So na san yadda abin yake, a cikin ƙanƙanin lokaci muke sarrafa abin kaga sun samu. To alhamdulillah, duk wanda yake da sha'awa ma yanzu ya kuma nuna buƙatarsa ko kuma sha'awarsa, shi ma sai mu je mu yi wanda an can muka yi yadda muka waɗancan su ma a yi musu.
Wani tsari aka fito da shi wa'annan wanda za ku ba su suka buƙaci naira miliyan 1 1, wanda idan mutum yana so ya sayi fili ne zai iya sayan fili? Akwai wasu reservation da kuka yi na filaye da wanda zai zamto cewa tunda yanzu gwamnati tana so ta fatattaki wannan harkar nan na awon igiya. Akwai wani tsari da aka yi na cewar za a fitar da filaye masu kyau, masu tsari, masu layuka mai kyau, wanda mutum yana da ɗan miliyan 1 sannan ko naira 700,000 ya ɗan samu ya sai irin wannan fili a waɗannan waje?
To akwai, amma dai mu zo kansa ba yanzu. Wanda muke a kai shine na samowa da ma'aikata gidaje a sauran ƙananan hukumomi. A yanzu magana da nake maka, mun yi wannan gidaje mun gama a ƙaramar hukumar Kura, mun yi a Minjibir, mun yi a ƙaramar hukumar Bichi, mun yi a ko mun fara yi a Dawakin Tofa, can Ganduje kenan, sai kuma Kumbotso. Shi ma da kwanan za mu fara shi. Kaje ma za ka tara an share filin, an sa Irin allon nan da yake cewa nan za a yi wannan aikin gidaje.
Aiki haka.
Sauran ƙananan hukumomin kuma guda wajen nawa kenan? Nan mun yi guda biyar, ga kuma mun yi shida, saura wajen 38 kenan. To su ma yanzu duk mun gama wato zanen inda za a yi wannan gidaje. Abin da ya rage mana kawai muna jira shi gwamnatin, wato Central Bank da ake cewa gwamnatin Central Bank na ƙasa, ya saki wannan kuɗaɗe mu kuma mu je mu kama aiki.
Haka.
Su waɗannan gidaje da muka yi a Kura da dukkansu ba su wuce sati 5 ba aka gama su. Wasu wata ɗaya da rabi, wasu sati 5. Amma duk kowa zai je gansu, gashi nan ma'aikata ma tuni an ba su takardunsu na shiga wannan gidajen.
Wanda al'umma duk sun gani ma a ido sun gan shi.
Yawa, to Alhamdulillah. To kaga shi ma wancan ɗin Allah ya sa aka saki wannan kuɗaɗen, to Allah ya yarda kamar wanda muka yi waɗannan, ina jin cikin wata 3 ko 4, mafi yawanci shine wata 5.
Kamar yanzu yadda harka hankulan mu gabaki ɗaya suka karkata harkar siyasa.
Na'am.
Ƙara komawa kan kujera. Ba ka ganin wannan inda hankali ya karkata zai zamto cewa wannan aikin ya ɗan samu tsaiko?
To shi mai girma gwamna ya kasan ba baƙon siyasa ba ne.
Haka.
Ina jin ya fara siyasa tun lokacin da aka yi NPN da PRP. To shi ba baƙon siyasa ba ne, so siyasa ba ta hana shi aiki ba. Haka mu ma ɗin ba yanzu muka fara siyasa ba, so siyasa ba za ta hana mu aiki ba, domin mu aikin al'umma shine a gabanmu. Kuma da shi muke tallar kanmu, shi muke nuna mutane abubuwan da gwamnati ta yi na alheri. Wanda to dan ba mu yi aikin ba, me za mu gaya mutane kuma a zaɓe mu ja mu mai to. Ai dole sai mun yi wa mutane abin da suka zaɓe mu a kansa, sannan za mu koma wajen su mu ce gashi. Kuma alhamdulillah duk in ka duba za ka ga duk gwamnatin da suka gabata, wannan gwamnati ta ɗora a kai kuma ta yi fiye da abin da aka yi a baya. To kuma muna so in Allah ya kai mu muka kuma dawowa, shi mai girma gwamna ya miƙa, in Allah ya kai mu lokacin da ya sauka, ya miƙa wa shi mai shigowa Dr. Nasiru Gawuna kenan.
Insha Allah.
Wannan abu kaga ci ɗorewa kawai zai ci gaba. So kaga ba maganar cewa mun fara January ko mu kau da kai ko kuma saboda siyasa ba za mu yi aikin ba. Kawai dama aiki ne Allah da za a ci gaba da yi. Musamman shi gwamna ɗin da zai shigo, Allah dama da shi ake wannan abu, kaga ba samun abu ba ne. Ba za a ce ana tsaya ba kuma ana wani dibi-dibi ana neman me za a yi. Kuma to duk wanda aka yi wannan abu ya gani kuma ya ga alherin abin da aka yi. Kuma jihar Kano dai mu alhamdulillah, zaman da aka yi na wannan shekarun na zaman lafiya da aka samu, ka ga irin ayyukan alherin da aka yi ta fito da su ana ta yi. To wannan abu ba siyasa ba za ta kau da hankali akan wannan ba. Ana yin duka biyun tunda kamar na gaya ma gwamna da shi da kansa ɗan takarar gwamnan namu dukkansu ai ba suka fara siyasa ba.
Gaskiya ne.
Bai taɓa zama haka ba, ba aikin gwamnati ko sai siyasa.
Ba aikin al'umma.
Yauwa, ba aikin al'umma a gabansa.
Haka ne.
Na'am.
To daga ƙarshe, duk da lokacin namu ya ɗan ja, wani jan hankali za ka yi wa al'umma, musamman waɗanda suka rabauta da waɗannan gidaje da kuma kwantarwa da waɗanda suke nasu yanayi yake kan tafiya ko kuma in ce yake kan pipeline, cewa nasu yana nan tafiya?
Na'am. To alhamdulillah, wanda suka amfana da waɗannan gidaje muna yi musu murna. Muna yi musu kuma fatan alheri. Muna fata Allah Ubangiji ya sa wannan ya zama silar ƙarin natsuwa a cikin zukatansu da su da iyalinsu, sannan kuma ya zama wani sila ne na ƙarin tattalin arzikinsu. Domin ka san wato zama a gidan haya na da tashin hankali. Duk wanda yake a ciki ya san abin da nake nufi. Amma ko wani mawaƙi ko da yake waƙa, gidan nan ba gida ba ne ko? Da haya ne, ya yi ɗan fara, ba ɗan maraya Jos ba ne, wani, na manta dai sunansa, amma yana waƙa ne kamar ɗan maraya.
Eh,
Yana ɗan faɗa irin halin da mai zama a gidan haya yake shiga. To kaga kuma wannan ya shi watakila ya shiga, ya sani, to amma dai su wanda suke ciki sun fi mu sani. To shi sa mai girma gwamna yake ya tashi tsaye don a kwantarwa da ma'aikata hankali. So tunda Allah ya sa an ci wannan nasarar ta farko, muna nan kuma za mu ci gaba da yi. Kamar yadda na ce, ni dai Allah ya kai mu muna cikin wannan aiki ba za mu tsaya ba. Ko gida 20,000 ne za mu yi ƙoƙari mu targeting mu ga cewa a shekara, wajen a shekara ɗaya ko kuma daga nan dai zuwa ƙarshen Disamba na baɗin Allah ya kai mu, ko 10,000 mun gama. Haka za mu ta yi in Allah ya yarda har sai mun samo wa da mutane da yawa waɗannan gidaje. Kuma su ɗin wanda suka samu muna fata su ci gaba da yi wa ƙasa addu'a ta samun zaman lafiya. Domin sai an samu zaman lafiya ake kawo ayyukan ci gaba. Idan aka samu zaman lafiya, kaga za mu ci gaba da kawo ayyukan nan domin su ma na baya da su, su ma su amfana. Yanda mutum ya gama aikinsa ba sai ya yi ta tunanin, ka san tashin hankali sai ya kusa gama aiki, in baka da gidan haya kuma to sai lokaci kuma ka gane cewa to akwai matsala.
Gaskiya ne.
To domin kana samun albashi ka kana biyan kuɗin haya dai da sauƙi ba laifi, amma baka samun albashi kaga matsala ce. To muna kira gare su da muna musu murna kamar yadda nace, kuma musu fatan alheri, muna kuma kira gare su yi addu'a Allah Ubangiji ya ƙara ba mu zaman lafiya kuma ya sa gwamnati ta ci gaba da kawo irin wannan ayyuka na alheri. Wanda ba su samu ba kuma ga dai ƙofa ta buɗe. Ba magana ba ce ta za a yi, an faɗa an kuma yi.
Kuma an gani. Saboda haka abu ne wanda yake ba wani sabon abu ba ne. A fatan mu dai su yi haƙuri kawai su ba da mu haɗin kai. Haɗin kan nan da muke so su ba mu shine idan an ce a yi kaza wanda doka ta tanada, a mutum mai tabbatar ya yi. Ba ma so sai mun gama wani ka ga wani ya ɓallo ka rasa ya za ka yi da shi. Yana da damar amma ya ƙi ɗaukar ta a lokacin da ya kamata ya ɗauke ta. Misali, yanzu mun ce duk wanda yake da sha'awa ya yi kaza, to muna so ya je ya yi wani abin da muka ce. Kada sai an gama kuma sai ya zo yana cewa, to ai ni wallahi ka gani lokacin ma da aka faɗa ban ji ba, ta yanzu ya za a yi? To ko ya za a yi ko tunda baka ji ya aka yi ba? To muna fata su ba mu haɗin kai. Sannan kuma waɗanda ba su fahimci yadda tsarin yake tafiya ba, su nemi ƙarin bayani, a yi musu bayani. Wannan abin ba duk duniya haka ake, duk duniya da ka sani haka ake. Ba dama a ce sai dai in baka so ka samu gida na ƙwarai, maybe ka farfara za ka samu ko wani bukka ka je ka gewaye kara, kuma an wuce wannan lokacin. Amma dai kana son gida na natsuwa da kai da iyalinka ku zauna lafiya, to dama abu biyu ne. Shi gida ba za ka ɗauke shi ba yanzu ka je kamar kasuwa ne ka so gishiri ka ce ka so shi ka zo ka aje. Yana da hanyoyi da yawa da ake bi. Kuma yawanci da yawa za ka ga mutum ko ya je ya tambayi ɗan uwansa, da Allah zan fara gini, taimaka min da wani abu, ko ba ni bashi, ko ba ni jingina, ga jingina yi ba ni kaza, kowa haka yake yi. Ba wani abu ba ne ɓoyayye. So hanyar nan da aka sauƙaƙe wa ma'aikata, musamman ma'aikata, ta yadda za su bi su mallaka ɗin nan tana nan buɗaɗɗiya. Mu a nan Kano mutanen mu ba sa ɗaukar wannan damar. Kamar yadda na faɗa wa su waɗanda suka samu suka amfana da wannan gidajen. A ƙasar nan tamu Najeriya wannan damar tana nan. Akwai jihar da yanzu gidajen mu muna nan mun gama 500, 700 kai muna hura hanci. To su yanzu sun gama aƙalla 11,000. Jiha ce guda ɗaya, ɓangare guda ɗaya, sun karɓi kuɗin nan sun gama gidaje 11,000. Kuma yanzu sun kuma turo wasu dubu duban nan a ba su. Kuma to me faru? Kuma sun samu, su ma sun samu, sun yi ta hanya da same hanya da kowa yake bi. Maƙwabtanmu nan Katsina kaje, suna da gidaje sun kusan 20,000 ta wannan hanya.
Yanzu haka.
Ƙwarai, yanzu haka. Ka je Gombe. Saboda lokacin da ina abin da na gani yadda ake masa, na dawo na kira 'yan labour a lokacin da kaina na kira 'yan labour. Ina SSG, na ce dan Allah kun ga abin da na baro na gani ana yi Abuja. Mutanen ma nan ba sa sakin jiki su amfana. Amma ku nan kun maƙale kuna ta magana ɗaya, magana ɗaya, mortgage, mortgage, kuɗin ku an riƙe menene, abin ya canja, ba haka yake ba. Lokacin ni ma na ciki aka damu aka ce za a dawo da kuɗin mu na mortgage. Na ce to ni fa na ga abin da ake ana, amma tunda kun matsa cewa wani ɗan ƙungiya ne ta dole ta NLC ta wane ne, na shiga dole ba na shiga ba, ban san an sa ni ma na shiga, amma dole in bi ta. To aka dawo min da kuɗina. Abin da aka dawo kuɗina 500,000, naira 520 aka kawo min. 500 ni ma san ya kai ma ban san ma me Ban san me da ita ba.
Me kai da ita ba.
Me zan da ita a lokacin? So ka gani, amma da an ban mu ita ta yi ta bunƙasa, za a dawo mana kuɗina da yawa na ɗaya kenan, ko kuma in karɓi gidan, ko kuma in karɓi kuɗin abu wani abu da su. Sai in karɓi kuɗin nan kasuwa ne, in shiga kasuwa in ƙara jari, ko kuma in karɓi kuɗi na in je ni ma in shiga noma. Amma mutum sai ka ga ma ya gama service, wato ya ritaya kenan, ya dinga bin yan uwa, ya dinga bin classmate, ya dinga bin kowa da kowa. Da Allah da Annabi a taimaka mana, a taimaka mana. Kuma cin ga damar nan ta a aje take. Kai ma ka zo ka bi layi ka shiga za ka samu. Kamar yadda na faɗa, jihohin nan namu, Gombe nan ka je ka gani, ka je Bauchi ka gani. A lokacin nan na ɗauki mota na ba su, na cika musu mai da ita. Na ce sai jihohin nan su gano har Adama, kuma sun je sun gano, amma duk da haka ƙiyamu dugus su ba su gane ba. To kaga bayan da za ka yi da mutane. Fata na dai shine gidajen nan a zo an yi, mun gida na ɗaya ne, duk abin ka da gida ɗaya za ka zauna. So kar ka ɗauka wai dan mun ce ka je kai wata, muna da wata interest apart from. Misali na kan ba su misali, na ce to ai ni an ɗauke ni ma'aikaci. Kai ɗan jarida ne, ba zuwa kai zauna hira da kai ba, in baka hira da ni ka yi aikin ka?
Gaskiya zai ba.
Kaga aiki baka yi aikin ka ba ko? Aikin ka hira da mutane ka samo irin waɗannan bayanai ka gaya mutane. To ni kuma aiki na ne in je in samo mutanen Kano alherin da nake ciki. To kuma ban yi ba me na yi aiki kenan?
Baka yi aiki ba.
To shine muka ga na dafa kan wannan abin yana ban mamaki. Wasu sai su ɗauka ko wani dalili ne na daban da yake kowa an ɓata zuciyarsa da ba abin da ake na ba wani wanda yake aiki domin Allah. To mu aikin nan tsakaninmu da Allah muke, domin shine aka ɗauke mu a kansa. Saboda haka in muka ga abin da mutanen mu suke rasawa, yana ɓata mana rai, yana ci mana rai. Kuma sai daga baya ka zo an zo ana hira a gindin mai shayi ko kuma a gurin dakalin mai hira ko da dandali a ta cewa wato sun danne mu, an ƙwace komai, an kai wa su, an kai waye. Take for example, kafin zo 2020 ɗin nan, ai an taɓa yin wani, gwamnatin tarayya ta taɓa ba da tallafi na corona. Duk wajen biliyan 70 da wani abu ne ta bayar, amma kusan kashi 80 na wannan ɓangaren kuɗin wata ɓangaren jihar ƙasar nan ya tafi. Me yasa ya tafi? Saboda mutanen mu an ce kowanne shiga kwamfuta ya rubuta bayanan da ake nema, in ya cike za a bashi kuɗin nan. Kowa ya yi biris.
Da wayar ka ta hannu.
To ma kowa sai ya biris ya ƙi shiga. Sai da gwamna da aka zo gwamna a sake, gwamna ya sa ne ce in ciyaman bai zai daba wannan karan da haƙƙin Kano sai mun kwato shi mun kawo. Kuma haka aka yi.
A lokacin da muka shiga duk aka ware wa Kano za ta samu 3.2 2.8 biliyan, dukkan ba kwaban da ya ciwo kai sai da ya zo mana jihar Kano. To kaga da amma me da na mun yi shiru mun ƙyale din, mutane ba su yi ba, suna jira sai kuma cewa wacce sun kuma kwashewa. To amma da mutane suna ba da haɗin kai, in abu ya zo ka shiga, me problem ɗin aka ce in ka shiga ka ga ba samu, me problem ɗinka? Ko kuma aka ba ka ce ba ka so, me problem ɗinka? Amma ka nema ɗin. Misali mutanenmu da suke cewa ba su shiga wannan tsarin na samar da ka shiga wannan barin National Housing Fund ba domin ka samu kuɗinka. Ba kuɗin kana fa gama aiki za ba kuɗinka in ba ka yi amfani da su ba. Kuma ka yi amfani da su ba kuɗinka, dama kuɗinka ne ajiya ne. Sannan na biyu, kamar yadda nake faɗa mutane, in kana son gidan nan ga tsarin da za ka bi. Nakan ce mutum misali ko Saudiya za ka je ko inda za ka je ka ibada sai ka yi biza ko?
Sai ka biza.
To in ba biza za ka je? To kana son wani gida sai ka shiga wannan layi, sai ka shiga wannan tsarin. Kuma nakan za fa man faɗaɗa in ce ba mutum na so shiga aljanna ba, amma ba sai ya mutu ba zai shiga aljanna ne ba yana duniya.
Gaskiya ne.
Ko ai komai akwai hanyar da ake ana zuwa. To irin waɗannan mutane muna fata idan duk mai sha'awa ya koma cikin wannan tsari, mu kuma za mu shige masa gaba. Gwamna ya ba mu, kamar na ce, broad mandate, duk abin da za mu yi mu je mu samo wa mutanen mu haƙƙinsu. A Federal Mortgage Bank ne, a CBN ne, a duk federal ministry da suke a Najeriya, da kowane kamfani ne ko kowane banki ne, duk mu shige musu gaba. Yanzu gashi tattalin arzikin gaba ɗaya ƙasar nan ya koma wani ɓangare na ƙasar nan, saboda duk suna zuwa suna shiga ko ina su samu nasu. Amma mu nan mutanen mu kowa baya so, ko kuma zato ko zargi ko wani wanda bai gane ba. Ya zo ya ta amfani da abun yana samun girma, yana ɗauka, yana ganin ya samun ɗauka cikin abokansa cewa ya hana su su shiga wani abu da su kansu ba su gane ba, shi kansa bai gane ba. To fatan mu dai shine waɗanda suke da sha'awa abin nan su daure su nemi ilimin abin, za su ga cewa ba wani abu ba ne baƙo, ba wani abu ba ne sabo. Duk yanda cin suke amfana a tattalin arzikin su yake inganta, suke yin gidaje masu kyau, suke zama hankalinsu a kwance. Kuma mutanen mu duk za su iya wannan in suka bi tsarin. Gwamnati ta kawo ne, gwamnati ta kowa ce. In kai baka so wani na so sai ka bashi. Saboda haka ina kira ga mutanen mu, musamman ma'aikatan mu na jihar Kano, hankalinsu ya dawo jikinsu, su duba amfanin abubuwan nan. Da yawa yanzu ka je gashi nan an yi gidaje a irin ta wannan sigar, ka je Almukab can yake da suna ɓangaren Dawakin Kudu, an yi irin wannan gidaje an yi a can. Kuma duk ka je sai ka tarar ba ma 'yan Kano ba ne suke shi, suka sai gidaje suka zauna. To Suka sai.
Ƙabilu ne wasu.
To haka amma kai kuma kana zaune kana complain, kuma ga damar iri ɗaya gare ka da kai da su, duk iri ɗaya ce, amma ka ƙi amfani da taka damar kuma kana surutu. To wannan shine nake kira ga sauran al'ummar jihar Kano, musamman ma'aikata wanda damar take a gaban su giri-giri, su yi ƙoƙari su ɗauke ta. Tun daga mu alhamdulillah mu kuma mun sadaukar da kanmu cewa aikinmu ne, za mu je duk inda wannan dama take mu zaƙulo mu kawo mutanen mu. Wanda shi ne kiran da zan yi ga al'ummar mu da su kula. Kuma mai girma gwamna ya tsaya tsayin daka, kuma gashi nan dai ba magana bace, duk wanda ke so ya je gidajen nan ga su nan an gama, ba magana bace ta Ta propaganda.
Propaganda.
Saboda da shi ne.
To masha Allah. Masu kallo da sauraro, kun dai ji yadda muka zanta da Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi, inda ya buɗe yanda, ko kuma in ce ya yi jawabi akan yanda za a yi a mallaki wannan gidaje. Masu kallo da sauraro, daga nan ne za mu tafi ƙaramar hukumar Garin Malam, a inda a nan ne mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam yake gina katafariyar gidan wuta, wato a inda za a ringa generating, ko kuma in ce za a ringa ƙirƙirar wutar lantarki a wannan waje, duk domin Kanawa su dinga samun komai cikin sauƙi. Idan za ku tuna, a kwanakin baya kaɗan ana ta ƙorafe-ƙorafen cewa hukumar da take ba da wutar lantarki ta ɗan ƙara kuɗin wuta, wanda hakan yana yi wa al'ummar jihar Kano ciwo sosai, duk da cewa kowa ya san da yanayi da ake ciki na ragewar tattalin arziki. Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya tuni ya daɗe yana gina wannan katafariyar harkar wutar lantarki kenan a wancan gari na Tiga da yake ƙaramar hukumar Garin Malam. Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya je ziyarar gani da ido, a inda za mu ji irin jawabin da ya yi a wajen wannan katafaren wajen wutar lantarki da yake Tiga, wato ƙaramar hukumar Garin Malam. Ku biyo mu ku ji jawabi daga bakin mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam.
Sani na farko, ina muku barka da zuwa. Maganar lantarki magana ce muhimmiya sosai da sosai, musamman a jihar Kano inda yake muna da masana'antu da yawa. Sannan kuma ga maganar ruwa, sannan kuma ga maganar ba da lantarki ga gidaje na al'ummar jihar Kano. To akwai hanyoyi da yawa na ba da wutar lantarki. Akwai hanya ta wutar NEPA wacce kowa ya sani, wacce kuma kowa ya san cewa yanzu inda ake buƙatar wuta ya yi yawa, wutan NEPA ba za ta iya gama ko'ina da ko'ina ba. Sannan kuma akwai maganar samun wutar lantarki ta hanyar a ƙarfin rana. Shi ma muna nan muna ƙoƙari wasu wuraren, musamman ma inda muke wato rijiyar burtsatse da sauransu, ana amfani da wato lantarki mai aiki da hasken rana. Sannan kuma ruwa shi kansa ba ana amfani da shi wato wajen ba da wutar lantarki kamar da muka gani a nan. To a nan jihar Kano akwai wannan dam namu na Tiga da kuma dam na Challawa, duka guda biyun nan muna nan muna manyan manyan ayyuka wadda za mu samu wutar lantarki domin mu ba matatan ruwa ta Tamburawa, sannan kuma da a ba da wuta ta lantarki ta tituna a cikin birnin Kano. To a yanzu muna nan Tiga, wannan aiki kusan a ce ya ƙare, domin nan da mako 2 za a sako ruwa inda za a fara testing, a fara ganin yadda aikin zai tafi sosai da sosai. Sannan kamar yadda suka yi wani alkawari, ran 29 ga watan 1 shekara 2023, in Allah ya yarda, za a ƙaddamar da wannan aiki, domin wannan wuta idan an ɗauke ta za a kai ta wato tashar mu ta tace ruwa ta Tamburawa, domin kun san a nan yanzu muna amfani da wutar lantarki ta NEPA amma ba ta isa. Sannan ko muna ta sayan wato gas wanda muke kunna generator, shi ma abin ya yi tsada sosai da sosai. Saboda haka idan aka samu wannan wuta ta lantarki za ta zo daga ƙarfin ruwa, to kun ga matatar ruwanmu shi kenan, mun daina kashe maƙudan kuɗi akan tada generator, sannan kuma mun daina dogara ga wutan NEPA. To kun ga wato nesa ta zo kusa kenan. Kuma wannan kuma zai ƙara yawan ruwa da ake samu a jihar Kano da kuma wasu garuruwa wanda an riga an haɗa pipe pipe na ruwa a tuntuntuni. Saboda haka yana kiran waɗannan contractors su gaggauta, nan da mako 2 sun ce za a zo a fara gwadawa a ga yadda abin zai tafi. Ni ma da kaina zan zo idan Allah ya yarda, kuma wato dama za a sako wannan ruwa a wannan lokaci, za mu ga yadda injinan za su dinga juyawa. To kuma nan kuma ga transformers ga su nan an gama haɗa su komai da komai 100%. Daga nan kuma za mu je can matatar ruwa, can ma mu duba mu ga irin tsari da aka yi na haɗa wannan wutar lantarki. Idan kun duba akwai wayoyin lantarki tun daga nan har zuwa cikin zuwa Tamburawa, an gama haɗa waɗannan wayoyi domin a bada wannan wutar lantarki. Nan gaba kuma kaɗan, nan da wata 2, shi kuma na dam ɗinmu na wato na Challawa, shi ma an kusa gamawa. Shi ma wannan wutar lantarki za a ba wasu wurare da suke can wajen kamar su Ƙaraye da sauransu. To muna tabbatar muku cewa jihar Kano muna matuƙar ƙoƙarinmu domin mu ƙara ƙarfin wutar lantarki saboda masana'antunmu da gidan ruwa da kuma tituna da kuma sauran gidajen al'umma. To jama'a, assalamu alaikum.
Masu kallo da sauraro, kun dai ji jawabi, in ce takaitaccen jawabi daga bakin mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam. Wannan shi yake nuna cewa mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, tuni cikin kaso 100 ya ci kashi 97 na alƙawarurrukan da yawa al'ummar jihar Kano. Duba ga yanayi na lokaci, duka-duka anan za mu ja labulan wannan shirin. A madadin gwamnatin jihar Kano da take ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri a daidai wannan lokaci kuma a wannan tasha mai albarka ta Liberty, tashar 'yanci. Sai ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kano, a inda ɗan uwa kuma abokin aiki Comrade Malam Muhammad Garba yake jagorancin ita wannan ma'aikata. Sai wanda ya ɗauka mana hoto, Sadiq Muhammad Fage. Ni da na shirya na kuma gabatar, Aminu Nuruddin Amin, nake cewa Allah Ubangiji ya kai mu wani makon lafiya.